Shi yasa muke faɗawa mutane, muke cewa da 'yan bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari. Anya kun gane karatun ko? Eh, eh, ba ki gane ba? 'Yan bindiga masu kashe mutane, kidnappers, to da malaman bid'a a gari gara 'yan bindiga a gari.
Haba, haba, wallahi biri yayi kama da mutum. Wallahi biri yayi kama da mutum. Shi yasa ake ta kashe mu, muke ta kiran a haɗa kai a ceto Arewa, abu sai ƙara ci gaba yake yi. Ashe da sa hannunku, da sa hannunku ake kashe Arewa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kuna ji fa? Da ɗan bidi'a a gari gwara ɗan bindiga a gari, wanda zai kashe, ya kashe, ya tafi da iyalanka, ya ci dukiyarka, ya saka ka nemo kuɗi. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, masifar da 'yan Zamfara suka gani, Allah ka ɗaura su akan iyalan wannan bawan Allah. Masifar da 'yan Katsina suka gani, Ubangiji Allah ka haɗa shi da iyalan bawan Allah nan da kuma shi kansa. Masifar da 'yan Maiduguri suke ciki suka gani, waɗanda aka kashe iyayensu, aka saci dukiyoyinsu, aka saci danginsu, Ubangiji Allah ka sa wa'annan iri-irin malaman su haɗu da su, sannan sai su tabbatar da cewa da bid'a gwara 'yan bindiga. Na rantse da girman Allah, a zanga-zangar da muke shiryawa, don wallahi sai mun yi ta a Arewa. Na rantse da girman Allah, in dai matashin Arewa bai tashi yayi wannan zanga-zangar ba, wallahi Arewa ba za ta taɓa fita a cikin wannan kashe-kashen da wannan bindiga-bindigan ba. Ai mu yanzu mu daina zargin 'yan siyasa. Ka daina zargin 'yan siyasa, ka daina zargin gwamnati, ka fara zargin wa'annan. Duk wani kashe-kashe da ake yi a duniyar nan, kar ma ka zargi 'yan siyasa, ka zargi irin wa'annan malaman. Wallahi zanga-zangar da za mu yi irin ta Nepal ko wannan ƙasar da aka yi juyin mulki ko wanda suka tarwatsa ƙasar a cikin kwana 3 ko, to wallahi in mun tashi ba za mu bar irin wa'annan malaman ba. Wallahi kuma sai mun yi ta Arewa. Wallahi azin sai mun yi ta Arewa in dai muna so Arewa ta zauna lafiya. Na rantsa da Allah sai mun yi ta, sai mun haɗa da malaman da 'yan bindigan da gwamnatin, duka mun yi waje da su. Idan ba haka muka yi ba, Arewa in ta zauna lafiya, kar in kwana gobe da rayuwata. Saboda ba uwarka aka kashe ba, ba kanwarka aka iba ba, ba danginka aka sata ba, ka fito kana cewa wai da yan bidi'a wai gwara da yan bidi'a gwara yan bindiga a gari, da yake kai tsinanne ne dan asara. Ubangiji Allah ya sa masifar Maiduguri, masifar Kebbi, masifar Sokoto, masifar Katsina, masifar Kaduna, masifar Zamfara, Ubangiji Allah ka daura ta akan danginka da matanka da yan uwanka, ka ji inda daɗi dan uwarka malam, dan uwarka malamin Yahudawa, dan shegiya kawai. Ka fito kana kiran cewa wai da yan bindiga, wai da yan bidi'a. To shekara 100 ko kuma shekara 40 da ta wuce, a lokacin da babu yan sunna sai yan bidi'a, don uwar ku gaya mana wani irin ci gaba ne bamu da? Da kuka zo kuma wani irin ci baya muka samu? Sai ku ɗauko baya, ku ɗauko yanzu. Ya arewan take, ya arewan ta koma don ubanku, ya'yan tsinannu? Wallahi zanga-zangan da zamu yi, mu yan Arewa, ba yan kudu ba, mu yan Arewa, in dai muna so mu ceto arewar mu, mu ceto dangin mu, mu ceto yan uwan mu, mu ceto ƴaƴan mu wanda zamu haifa a baya, wallahi idan ba mu yi zanga-zanga irin ta Nepal ba, kuma idan muka tashi ta kan malaman zamu fara, ta kan malaman zamu fara, sannan mu je kan gwamnatin. Idan ba haka muka yi ba, na rantse da girman Allah, duk sai mun kare, duk sai mun sirare, mun bar Najeriya, mun bar Arewa, mun tafi ƙasashen wasu neman kuɗi. Maganar mu dawo mu gina Arewa, mu ci arzikin ƙasar, mu ci arzikin Arewa mu, ya riga ya kare. In dai da irin wa'annan masifaffun, da irin wa'annan bala'a'un, da irin wa'annan tsinannun da suke kallo ana kashe dangin su, sun kwammace gwara hakan da ka zo. Kai da baka da yaƙinin da zaka shiga aljanna, baka da yaƙinin sallar da kake yi ma daidai kake yi, ka zo kawai saboda kai, saboda masifa, saboda ya a shi yasa muke ganin kana zuwa gun yan bindiga. Ashe da kai da su din uwar ku ɗaya uban ku ɗaya, da ku da su ɗin uwar ku ɗaya uban ku ɗaya. Nan gaba mu daina ma tantama cewa wai akwai wani bambanci tsakaninmu da su, akwai wani bambanci tsakaninsu da su. Babu, ɗaya za mu ɗauke su. Da ɗan bindigan Zamfara, da na Katsina, da na Kaduna, da na Maiduguri, na ina, wallahi ba su da bambanci da wa'annan tsinannin malaman. Yau da iya da wannan malamin, duk wani tonan asiri da wani fitar gaskiya da wani hakikanin abin da yake cikin zuciyarsu, shi baya ɓoyewa, fitowa da shi fitowa yake yana nunawa. Ku kuma al'ummar Arewa sai ku san wanda nan gaba wani target za ku yi. In dai da iri irin wa'annan, to wallahi Najeriya ba, Arewa ba ta shirya zama lafiya ba. Allah ya tarwatsa ku, Allah ya tsine muku albarka, Allah ya ci gaba da tona muku asiri. Mu kuma matasa sai mu tsaya mu zuba musu ido, ai ta kashe mu. Eh, tunda suka ce da yan bid'a gwara yan bindiga, kaga already da su bakin su ɗaya da su da yan bindigan kenan. To Allah ya sa mu dace. Alquran, zanga zangar da zamu yi hadda ku, ta kanku zamu fara, ta kanku ma za a fara kan a zo kan gwamnatin, ta kanku, tunda mun tabbatar da cewa duk wani kashe kashe da ku.